To masu kallo, barkanku da shigowa wannan zaure. A kai tsaye yau za mu tattauna ne a kan daga ina muke kuma ina za mu je, musamman a arewacin ƙasar nan ko kuma a Najeriya, mu san tarihin mu 'yan arewa. Kusan zan ce abin da yanzu aka ajiye kenan, tarihi da ya wuce shekara 50 zuwa 80 ko tun daga karɓar mulki a hannun Turawa, yawanci matasanmu ba su san halin da aka yi ba, ko ya ta yaya aka yi, ko su waye suka yi gwagwarmaya. So kai tsaye na gayyaci babban baƙo MD Muhammad Sani Haruna, wanda masani ne na tarihi. Na ɗan tattauna da shi a bayan fage, kuma na ji irin gudunmuwa da zai iya bayarwa a mutane su samu masaniya ko kuma su samu ilimi akan ainihin tarihinmu da gwagwarmaya da magabata suka yi, musamman akan harkar shugabanci a lokacin su Sardauna da dai sauransu. MD, barka da shigowa wannan zaure.
To, barka dai, Malam Ali.
Me za mu iya cewa babban matsalar mu, musamman matasa a yanzu, ba su san tarihin gwagwarmaya da aka yi ba, kuma in ba wata al'umma da za ta ci gaba ba tare da sanin tarihinta ba. So me za ka iya kira ga irin, musamman in ka duba yadda musamman arewacin ƙasar nan abubuwa suka taɓarɓare ta harkar tsaro da rashin kishin juna da rashin son juna, an kawo faɗa na ƙabilanci wanda shekaru 40 zuwa 50 duk babu shi. Aka ce ɗan arewa ne, da musulmi da Kirista ana ganin duk ɗaya ne. To me ummul aba'isin da abubuwa yanzu suka canza ya zama ni ina Kano ko kana Kaduna, kana tsoron ka shiga garin Jos saboda Kirista na Jos zai iya kai ma hari ko zai kashe ka? Kuma ga shi Bahaushe ne, yana jin Hausa, yana sa kaya irin na Hausa. So wannan abubuwa a baya duk da ba a san su ba. Menene makasudin da abubuwan suka canza yanzu a iya naka tunanin?
To, jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Shi kamar da ka ce, tarihi madubi ne. In kai wanka ka fito, za ka duba madubi ka ga ya kake. Yanayin yadda ka ga kanka shine zai sa ka ga ka fita a haka ko kuma ka koma ka sake shiga.
Ka sake shiri.
Yawwa. So shi tarihi shine madubi, kuma yana zama fitila
mai haska maka
da zai haska maka. Ka ga to yanzu ina zan je in kai nazarin daga inda ka fito. Kuma duk al'umman da bata san ina ta fito ba, to ba za ta san ina za ta je ba. Sannan ma ba za ta san me yasa take inda ta samu kanta a lokacin ba. So sanin inda ka fito shi zai sa ka san dalilin da ya sa ka samu kanka a halin da kake ciki, kuma shi ne zai taimake ka ka yi ma kanka tanadin ina za ka je gaba. In ba wannan, to mutum kusan zai zauna ne kara zube. Wato Bature na kiran tarihi as the compass of life. Shi ne abin da zai maka, zai guiding ɗinka a rayuwa gaba ɗaya. To farko in muka zauna, musamman mu 'yan arewa, muka dubi tarihi, mu dubi arewan. Abin da ya kamata mu fara tunani mu sani shine wai mecece arewan tukuna ma.
Ɗayanta.
Eh, daga ina arewan take? Menene ya haɗu ya sa ake kiran wannan wurin arewacin Najeriya? To daga nan ne za mu duba mu ga to ta ina ta samo, sannan kuma ya aka taho har aka zo inda ake.
Inda ake yanzu.
Sannan kuma a yanayin kuma ƙasar gaba ɗaya, mu wane kaso ne a farantin muke ɗauka da shi ya cancance mu, ko kuma mu ɗauka abin da ya kamace mu.
Sannan me aka san mu da shi, wace irin gudunmawa arewa ta ba wa ƙasar ta zama Najeriya?
Exactly. To ita arewacin Najeriya wani yanki ne na duniya a nan yankin Afirka maso yamma, inda kuma Allah ya sa wannan ƙasan ita ake kira ƙasar Najeriya. Ita ƙasar Najeriya asali kafin shekara ta 1914 ba wani yanki a duniya da ake kira da suna Najeriya. Babu shi. Sannan kuma har zuwa ƙarni na 15, kafin jihadin Usman ɗan Fodiyo da aka fara a shekara ta 1804 zuwa da 808 har zuwa gaba, kusan arewacin Najeriya ba ta zo ta zama Wuri administratively wanda ake mulki kuma al'umman suke kiran kansu 'yan arewa ba. Asali muna da ɓangarori daban-daban a Najeriya, kamar yadda Allah ya halicci mutane wurare daban-daban. Amma kuma yawanci masu maganganu, masu yare kusan da al'adu iri ɗaya. A nan inda muke na arewacin Najeriya, inda ya ɗauko tun daga wuraren Borno, ko kuma muka ɗauko iyaka da kogin Benue ya yi, da ya faro tun daga wuraren Adamawa cikin Cameroon ya yanko, kuma da kogin Niger da ya yanko tun daga Mali ya shigo Nijar, ya yanko ta wuraren Katsina, Kano, har duka kogin suka zo suka haɗu a Lokoja, inda kusan ita Lokoja da kuma Kwara su ne suka yi zama iyakan da suka fitar da suka raba Najeriya gida biyu, arewa da kudu. Shi kogin Niger da yanko ake kiran shi Kwara, shi kuma kogin Benue daga yaren Batta wuraren Adamawa, rafi mai girma, uwar ruwa, uwar rafuka.
Oh, haka ake kiran shi.
Eh, uwar rafuka shine Benue, Benue ne shine Da yaren Batta, suke kiran shi uwar rafuka saboda girman shi.
Benue, da yaren ne.
Shi yasa daga nan aka samu wannan suna na Benue. Shi kuma Niger, daga masana tarihi suna kiran yaren French, suna kiran, ana alakanta Niger da baƙi. So tun da ruwan ya yanko garrukan baƙaƙen fata, sai aka mishi wannan laƙabi da Niger. Kusan daga sunan baƙi shine aka sami shi wannan suna na Niger. To, kafin zuwan Turawa akwai dauloli da masarautu daban-daban. Musamman tunda mu a wannan ganawa tamu za mu ba da hankali ne akan yankin nan namu na arewacin Najeriya. Muna da Kanem Borno, wanda sarautar Kanem Borno ta yanka har ta kai wuraren Chadi da wani ɓangare na Sudan. Sannan kuma akwai sarautar Kano, akwai Zaria da sauransu. To amma kafin nan akwai abin da ake kira ancient civilization, kusan ci gaba na duniya, inda akwai Nok terracotta da aka yi, mutanen Jaba kenan. So wurin shekarka ɗarruka kusan tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai mutane a wannan yankin. Amma kowanne yana alakanta kanshi ne kawai da yankin shi, da ba wai ana kiran nan arewa Ko ƙasa ba, masarautu ne daban-daban.
Ƙasa ne ko nan.
Wanda har lokacin, ina ji ƙarni na 15, akwai sarki da aka yi a Borno, Idris Aloma of Borno. Yana ɗaya daga cikin mashahuran sarakunan Borno wanda sun yaƙi yaƙi har ya zo har Kano da sauransu. To duka a wannan lokutan, saboda alaƙar arewacin Najeriya ta Sahara da yanki na Larabawa, arewa ta samu cuɗanya, wanda wannan cuɗanyan shi haifar da ziyaran da mutane suke zuwa tun wancan lokuta masu yawa. Kano ta zama wata headquarter na kasuwanci.
Kafin Turawa su
Wannan kuma shi ne alaƙan da ya kawo musulunci ya shigo arewacin Najeriya. Tun kafin zuwan Sheikh Usman Dan Fodiyo akwai musulunci a arewacin Najeriya. So wannan yanayin musulunci ya sa kusan a ƙarni na 17 arewacin Najeriya ko mutanen da suke zaune a nan arewacin Najeriya sun yi ci gaba ta yadda suka iya juya wani yare su yi rubutu, suka ƙirƙiri alphabet, ban san kalmomi na rubutu.
Eh, kalmomi ke.
Aka maida rubutun Larabci, aka maida shi na Hausa, wanda wani ci gaba ne na al'umma, wanda a lokacin a nan ɓangaren ba a taɓa samun wata al'umma ta samu wannan ci gaba ba. Ta yadda da Larabci za ka rubuta tsa, za ka rubuta kwa, za ka rubuta abubuwa daban-daban, kuma Bahaushe in ya gani zai karanta, wanda ya zama unique. Wannan ɓangaren na duniya mu kaɗai muke da irin wannan rubutun da ake kira ajami. So an samu ci gaba ta hanyar makarantu da sauransu da yanayin kotuna da sauransu. To har zuwa lokacin da Bature, wuraren still ƙarni na 17 zuwa na 18, da ya fara zuwa wannan yankin da yanzu ake kira Najeriya, ta wuraren Kalaba, Benin,
Sai da ya fara zuwa kudu Bature.
Eh, kafin ya zo arewa.
Ya colonizing ɗin.
Eh, sai da ya fara zuwa kudu. Mu nan arewa, kafin zuwan Bature, a garrukanmu da masarautunmu sun riga sun haɓaka, suna da tsari na mulki, suna da tsari na karantarwa, sun yi masu turu nasu da suke unique, waɗanda a arewacin Najeriya kawai za ga irin waɗannan suturin, wanda ɗayan ɓangaren na Najeriya wasu su ma a lokacin da Bature zo tsirara suke yawo. To amma mun samu wannan ci gaban da yanayin sarautuka, duk da yake akwai yaƙe-yaƙe kafin shekara ta 1804 da Sheikh Usman Dan Fodiyo ya fara jihadin jaddada musulunci. Ba kawo musulunci Usman Dan Fodiyo ba, jaddadawa ya ne.
Akwai shi sai jaddada.
Akwai shi sai ya jaddada shi, saboda wasu sarakunan sun saki bautan Allah ko kuma sun haɗa bautan Allah da kuma wasu abubuwa na al'adu. So wannan jihadin na Usman Dan Fodiyo da aka faro shi daga Sokoto, shi ya ci garuka daban-daban na arewa, kuma ya sa duka ɓangarorin nan da yanzu muke kira arewa duka suka dawo ƙarƙashin shugabanci guda, wanda ake naɗa sarki daga Sokoto a bashi tuta. Shi yasa ake kira a arewa, zaka ji an ce ai wane sarkin yanka ne, saboda ya anso tutan shi daga hannun Usman Dan Fodiyo.
Tun aka ba shi tuta sai a aika shi.
Sai a aika shi zuwa wuri. To ka je wuri.
Kamar yadda lokacin soja suka yi gwamnoni a aika daga federal government a tura shi.
Yawa. To yaƙin Usman Dan Fodiyo ya ci har zuwa inda muke kira Kwara yanzu, Ilorin, inda a lokacin akwai wani malami da ake kira Alimi.
gari.
Alimi kuma akwai wani mayaƙi a lokacin Bayarabe da ake kira Afonja, wanda suka samu alaƙa ta yadda za su gudanar da mulki tare, wanda gaba suka samu rashin jituwa har aka yaƙi tsakanin Alimi da Afonja. Alimin ya ci galaba akan Afonja, kuma yankin Ilorin ya dawo ƙarƙashin daular Usmaniya. Shi yasa a yankin Yarbawa Ilori ita kaɗai ce take da emir, amma duk sauran sai dai ka ji Oba, Oba, Oba of Calabar.
Oba,
Eh, amma Ilori ita kaɗai ce sarkin Ilori ake kiran shi emir. Ita kaɗai ce kuma gari na Yarbawa da ake alakanta ta da daular Fulani saboda wannan tarihi. So wannan yanki gaba ɗaya ya zo ya yi evolving. Waɗannan yankunan da suka ɗauko tun daga Sokoto da ɓangaren Maiduguri, Adamawa, suka yanko har zuwa inda kogin Kwara da Benue suka haɗu, wato Lakwaja, duka sun zo sun dunƙule, sun zama suna ƙarƙashin mulki ɗaya wanda suke ansan shugabanci daga Sokoto. So arewa ta yi ci gaban da ta dunƙule, kusan ba don zuwan Bature ba wannan ɓangaren na arewa da zai iya zama ƙasa nashi na kanshi.
A wancan lokaci.
An riga yi Duka ɓangarorin nan, Kano, Sokoto, Katsina, Zamfara, Bida, duka yaƙi da aka yi ya janyo su duka sun dawo kan kalma ɗaya ta shugabanci daga Sokoto, sannan a tura sarki zuwa kowane gari. Kuma haka abin yake ta tafiya.
Aka dinga tafi da mulkin.
To lokacin da Bature ya zo ɓangaren kudu, saboda abin da ya sa Bature kuma ya samu sauƙin zuwa can saboda ruwa. Yawanci lokacin da explorers, masu bincike na ƙasashen Turawa daga Spain da Portugal da Ingila, yawace-yawacen da suka ta yi ta ruwa suka ta yi. Daga nan ne suka ga wuraren Kalaba suka sauka, sannan suka ga wuraren Lagos suka sauka, suka ga wuri na da ni'ima da sauransu. To daga nan suka fara shugabanci. Tun daga siye na bayi, siye da siyarwa na bayi, daga nan har suka ga suka samu wurin zama, suka fara shugabantansu. To da suka fara suna ta yi jin daɗin zaman da suka yi a Lagos, yasa Lagos a lokacin suke kiranta Colony of Lagos. Saboda Lagos ga ta nan a tekun Atlantika, yana ta yi gaba da shi. So ya musu sauƙin shiga Lagos. So Lagos tana a Colony of Lagos. Akwai ɗaya daga cikin Turawa da aka turo su suka gudanar da harkan shugabancin Turawa a Najeriya, wato ana kiran shi Lord Lugard. Lokacin shi suka fara tunanin to ya za a yi wannan ɓangaren na wannan yankin na duniya su janyo wannan ɓangaren na arewa ya zama duka sun dunƙule wurin ya zama ɗaya.
Yana
Shi yasa kusan a tarihi arewa ne kusan wuri kaɗai, duk da ke akwai ɗan tirjiya da suka samu a kudu, amma arewa ne wuri kaɗai da Turawa sai da suka yi yaƙe-yaƙe kafin su iya Cin galaba su dawo da arewan ta zama saboda akwai sarakuna, akwai mulki, akwai tsari na shugabanci, akwai alƙalanci, su kuma ba su da shi.
Sarakuna ne suka dinga yaƙar To su kuma kudu lokacin ba su da wannan
Musamman ma ƙasashen Iyamurai, su ba su da kowane tsari ma a lokacin.
Kawai Kara zube.
Kara zube su suke zaune. Yarabawa kuma a lokacin suna ta yaƙe-yaƙe da junansu. So daga nan ne suka fara yaƙin cin galaba arewa, suka yaƙi har suka ci galaba a Bidda, suka ci galaba a Lakwaja, haka suka yi ta yi Kano, Sokoto da sauransu, suka ci galaba a kan wannan.
Sai suka kafa tsarinsu na mulki.
So to a lokacin akwai tsarin da Bature ya kawo wanda ya yi ma Bature sauƙi na mulki, musamman arewa, wanda ake kira indirect rule. Shi indirect rule, tun da su Turawa da suka zo sun ga tsari na shugabanci, tsari na kasuwanci, tsari na gudanar da yanayin al'umma a arewacin Najeriya, inda babu inda ake da shi irin arewa, musamman ɓangaren kudu da kuma ɓangaren gabashin Najeriya. Shi yasa Bature ya kawo abin da ake kira indirect rule. Wato ya sa inda yake ganin sarki ba zai mishi biyayya ba, su cire sarakunan, su bar sarakunan, su bar tarihin wurin. Sarakunan suna mulki amma kuma suna ansan umarni daga hannun Turawa.
Shi ne ake kira je kana yi kake.
Yawa, shi ne ake kira indirect rule. Shi yasa kuma a Najeriya, a arewacin Najeriya ne kawai indirect rule ya yi nasara, saboda kafin zuwan Bature arewan ta ci gaba, tana da tsari na mulki da tsari na shugabanci. Su sauran ba su da shi.
To lokacin a nan ta ina ake samun kuɗin shiga da sauran tafi da gwamnati a arewacin?
Yau a lokacin arewacin Najeriya, ai arewa ita akwai abin da kira Trans-Saharan Trade.
Oh, ka ce ƙwarai Larabawa.
Wanda Larabawa a lokacin, shi yasa har Kano ta zama wani center na kasuwanci. So
tun a lokacin muke noma auduga da sauransu.
Duka a lokacin mu muna kasuwanci, muna international trade tun kafin zuwan Bature. Tunda za a je Sudan, za a je Chadi, za a je aikin haji, a je a dawo. Duka a lokacin ba mu da wani alaƙa da wani kudancin Najeriya, ba mu ma san da su ba. So lokacin da Bature ya zo ya fara tunanin ya mai da ƙasar nan ta zama ƙasa ɗaya, sai fara tunanin to wani suna ma zai sa mata. To akwai wata ana kiranta Flora Shaw. Ita Flora Shaw, wasu sun ce mata, amma tarihi ya fi nuna cewa ita budurwa ce ga shi Lord Lugard. Lord Lugard a lokacin shi ne Governor General na Najeriya gaba ɗaya. So shi Lord Lugard, ita wannan marubuciya ce 'yar jarida, ita ce ta fara kiran wannan yanki na duniya da sunan Najeriya, inda ta yi rubutu a ina ji a August 1897. A lokacin ta fara rubutu ta kira wannan yankin na duniya da suna Najeriya. Ita ce ta yi suggesting, kuma Najeriya ya samo asali ne daga wannan tekun da ya keto da ake alakanta shi da baki, aka ce Niger area, shine sai zama Nigeria. So Najeriya nan da Bature ya zo ya tilasta mana wannan aure na dole, so sai ya mai da Najeriya kusan saboda sauƙin shugabanci ɓangare uku. To daga lokacin 1900 shine Bature ya tabbatar ma kanshi ya ci galaba, ya haɗa duka wannan ɓangaren na na arewaci da kudanci.
arewaci da
A lokacin aka samu Colony of Lagos, aka samu Northern Protectorate da kuma Southern Protectorate. To daga wannan aure da aka yi na dole, sai muka zama kamar 'ya'yan kishiyoyi.
Na gane, mu da kudu.
Da mu da kudu. So kowa a lokacin yana ƙoƙari ya ja gwargwadon ya ja abin da zai iya ja ya samu, ya fi samun kaso mafi tsoka a yanayin auren da aka yi. So a hankali, saboda ƙarin yanayin bambanci, musamman a kudu, akwai abin da ya kamata mai kallo ko mai saurare ya gane: ko Bature da ya zo a arewa, babu yanki na Najeriya da ke da yawan ƙabilu irin arewa. Yawan ƙabilu ko in aka ce akwai yawan ƙabilu da yawa, it means za a samu bambance-bambance daban-daban. Amma kuma a wannan lokacin babu yankin da ke da haɗin kai Irin arewa.
irin arewa. Saboda addini ya haɗe muku.
Eh, addini bai haɗe ba kusanci, tunda akwai inda ba musulmai ba ne.
Eh, ƙwarai, da yawa.
Amma yanayin sanin zamantakewa na sanin ya kamata. Addinin ya tsarkake zuciyarmu, Ta yadda muna ganin wanda ba musulmi ba da wanda yake ma bai da addini kwata, amma mu duka 'yan arewa ne, muna da makoma kusan iri guda. To amma Bature dole, excuse me, dole sai da aka raba ɓangaren Yarbawa da ɓangaren Iyamurai, saboda bambance-bambancen nasu ya yi tsanani da yawa, ya yi yawa. Aka samu Western Region, aka samu Eastern Region, sannan kuma da Northern Region. So, excuse me, mu duk da yake bambancin da muke da shi, kuma babu inda ke da jam'iyyu da yawa na siyasa a sanda aka ba da sararin a kafa jam'iyyun siyasa a tarihin Najeriya irin arewacin Najeriya.
A lokacin.
A lokacin ma. Tunda a lokacin ne kusan a shekara ta 1949 zuwa tsakanin shekara 1950 zuwa da 52 aka kafa jam'iyyar NPC, aka kafa jam'iyyar NEPU. NPC wato Northern People's Congress, daga ƙungiya ta siyasa ta rikide ta zama Northern People's Congress. Waɗanda a lokacin mutane ko kuma 'ya'ya da kuma masu sarauta arewa kusan sun fi alakanta kansu da wannan Eh, ta elite.
Ta elite ce.
Sai kuma jam'iyyar NEPU da aka kafa, ina ji kusan mutum bakwai ne ko takwas a nan Kano, su Bello Ijumu da su A Aminu Kano bai cikin wanda suka kafa NEPU.
Aminu Kano ko ba?
Daga baya shigo NEPU, amma kuma sai Allah ya mishi ɗaukaka a cikinta.
Cikinta shi aka sani.
Amma NPC ɗin da ya yaƙa, da shi aka kafa NPC.
Oh, sai ya batta.
Eh, sai ya bar NPC sai ya dawo NEPU.
Na gane.
So a lokacin da suka kafa Northern NEPU, asalin su shine Bahaushe ke cewa NEHU.
NEHU.
A ce ai asalin shi dan NEHU ne.
Eh, NEHU.
So Northern Element Progressive Union su sun kafa ƙungiya jam'iyyar siyasa don a kwatan ma talaka 'yanci.
'Yanci.
Takensu sawaba, talaka ya samu 'yanci.
Sawaba.
Sannan kuma akwai UMBC, United Middle Belt Congress, wanda, excuse me, Paul Tarka, if I can remember, Tarka shine shugabanta na Benue, wanda yawanci kuma ƙananan ƙabilu suka fi alaƙanta kansu da ita. So arewa haka take da shi. Amma a kudu maso yamma, wato ƙasar Yarbawa, asalin jam'iyyar farko da aka fara kafawa a Najeriya NCNC ce. Nigerian Congress and the Cameroon, suna son in tuna full name ɗin, amma dai abbreviation ɗin NCNC ce, na san zan tuna sunan, wanda lokacin tun Herbert Macaulay suka kafa, daga baya Azikiwe. Azikiwe ya zo, jam'iyyar NCNC tana nan ƙasan Yarbawa kuma tana kudu maso yamma na Najeriya, gabas na Najeriya wajen ƙasan Iyamurai. Da aka zo aka yi zaɓen farko a shekara ta 1952, sun samu kujeru. A lokacin abin da ake yi shine za ka fito kai takara matsayinka na Ali, in ka ci zaɓe, in aka shiga majalisa sai ka faɗi kai wace jam'iyya kake.
To, sai ka ma ci zaɓen.
Eh, sai ka ci zaɓen sai ka faɗi wace jam'iyya kake. To amma mutanen NCNC ɗin su ne suka fi yawa a majalisa ta kudu maso yamma na Najeriya a Ibadan. To a lokacin aka fara kawo siyasar ƙabilanci a Najeriya. Aka bi aka yi ta gaya mutane in suka zaɓi Zik Azikiwe, tunda a lokacin shine shugaban NCNC, kuma idan aka zaɓe shi zai zama shine premier na ƙasan Yarbawa.
Oh, na Yarbawa ne.
Kuma shi Iyamuri ne.
Iyamuri ne.
To a lokacin a lokacin sai ƙabilanci ya shigo a siyasar Najeriya.
ƙabilanci ya zo, Yarbawa suka
A lokacin an yi zaɓe, mutane sun bi shi, babu ƙabilanci.
Har 'yan kudu
Har 'yan kudu, eh, a lokacin NCNC arewan bata shigo cikin arewa ba sosai.
Bata shiga.
Zaɓen farko da aka fara yi.
Shine Azikiwe ya ci.
Shine Azikiwe ya kamata a zaɓa ya zama premier na Western Region. Amma sai suka mishi ƙabilanci.
Sai aka zaɓuwa.
Sai aka zaɓi Awolowo. Shi kuma Awolowo yana Action Group. Sunan jam'iyyar kenan AG, Action Group. So shi kuma Azikiwe, wannan abin da aka yi mishi sai ya yi fushi, sai ya bar siyasar Lagos kwata-kwata, sai ya koma Enugu. Sai ya je a lokacin, ina so in tuna sunan mutum, akwai wanda an riga ma an zaɓe shi, amma saboda Ibo, Iyamurai su suka fi yawa, Ya je ya murɗe, ya ƙwace.
Ƙwace.
Shi ma ya ƙabilanci, saboda wanda aka zaɓa ɗan Niger Delta ne.
To, to, to.
Shi ma sai ya ƙwace. Amma siyasan ƙabilanci a lokacin ba ta arewa.
Ba ta
A arewa siyasa ce tsakanin masu sarauta da talaka.
Talaka. Kullum wannan rigima
Eh, kullum ita ce a lokacin ta neman 'yanci ce a arewa. Sannan kuma da kishin su kuma waɗanda suka samu shugabancin, meye za su yi su bunƙasa arewa. Ba maganan addini ko yare, maganan arewan suke a lokacin. To har haka aka fara har zuwa shekara ta 1953, wanda a lokacin Najeriya ta samu ta yi tana tarihi na canza kundin tsarin mulki, constitutional conferences da aka yi ta yi tun daga 1922, aka zo 1949, aka zo na Macpherson shine 1953, aka zo Richards Constitution. To a wannan 1953 a kudu a Ibadan da aka yi taro, shine a lokacin akwai wani matashi da ake kira Anthony Enahoro, ɗan jam'iyyar Action Group. A lokacin ya tashi ya ce yana nema a ba wa Najeriya mulkin kai a shekara ta 1956.
18 1956, okay.
1956. A lokacin su suka nema, shekara 3 kenan daga wannan lokacin.
To 'yan kudu ne suka nema a ba mu
Su suka nema a ba Najeriya 'yanci. Su kuma
Wa ke wakiltar mu a arewa lokacin tun da To shi ne.
su Sardauna Ahmadu Bello. Shi ne ma shugaban, saboda shi aka zaɓa a matsayin shi na shugaban jam'iyyar NPC. Amma da aka zo maganar zaɓen premier, a prime minister, sai ya ce shi baya so, shi kishin shi ya zauna arewa.
Arewa.
Saboda a parliamentary system da aka yi, shugaban jam'iyya da ta samu mafi yawancin kujeru A majalisan dokoki na ƙasa gaba ɗaya.
A majalisa.
Da aka yi zaɓen ƙasa gaba ɗaya, jam'iyyu uku ne manya da suka ci yawancin kujeru: NCNC ta Azikiwe, AG ta Awolowo, sai NPC, Northern People's Congress, ta Sardauna. Amma NCNC ɗin ba ta samu yawan ƙuri'un da ya kamata ta yi forming gwamnati ita kaɗai ba.
So ma'ana missionaries dai su suka dinga yada addinin Krista.
addinin Kirista. Eh.
Da suka zo kuma sun zo da boko.
Sai suka zo da boko.
Abin da ya sa 'yan arewa suka kyamace shi.
Yawa, ya ɗaya daga cikin manyan dalilan da 'yan arewa suka kyamaci boko. Shi yasa a lokacin zaka ji ana mission ɓadda musulmi.
Eh, mission ɓadda Na taso
Mission ɓadda musulmi. Yawa, to saboda wannan abun su missionaries su ne suka zo suna yaɗa addinin Kirista kuma suna koyar da karatun boko.
To wannan abin ya sa mutanenmu suka ƙi jirin malamai suka yaƙi Mutanenmu suka ƙi, iyayenmu da suka ƙi yin boko ke.
Babban dalilin da ya sa. Eh, a lokacin malamai ba su da wani ƙarfi, sarakuna ne.
To.
Sarakuna, tunda kowane a lokacin ai in ka duba kusan duk ƙasar Hausa, duk ƙasan, duk garin da ke da tarihi, za ga fada da kotu da masallaci wuri ɗaya.
A wuri ɗaya, eh.
Saboda sarki shine limami, shine alƙali, kuma shine sarki. Saboda waɗannan abubuwan al'umma ba za ta ginu ba sai da su, sai da ilimi, sai da hukunci, sai kuma da mulki.
Mulki, ƙwarai.
To kuma a lokacin, a wancan zamanin mai nisa, ana son duk wanda zai yi shugabanci ya kasance masani ne kuma adili ne.
Adali ne, na gane.
To amma saboda a hankali al'umma na ƙara yawa, abubuwa da yawa suna tasowa, dole shi kuma harkar mulki zai zo zai iya ma shi sarki yawa. To daga nan aka fara samun liman, amma shi ma liman dole ana sa shi a cikin mutane mashawartan sarki ko ma waɗanda suke da hannu wajen naɗa sarki, sannan kuma da alƙali.
Na gane.
Shi yasa duk wata ƙasar Hausa in ka je za ga da fada da masallaci da kotu suna wuri ɗaya. So shi ko Bature a lokacin, saboda ya san yadda ya hango duniyar ta yadda shi Allah ya hore mishi a lokacin juya Akalar duniyar.
Yana da hangen nesa. Eh, suke.
So sai ya nemi sarakuna su rinƙa sa 'ya'yansu karatun bokon, saboda idan mutanen da suke fi kowa muhimmanci cikin al'umma suka karɓi abu, to mutanen da ke ƙasa Za su karɓa cikin sauƙi.
suna na ƙasa za su karɓa. So shi sa in na je gidan ɗan Hausa da na duba tarihin waɗanda suka aka fara zama a aji, sunan 'ya'yan sarki ne, kamar su 12 ne duka. Sai na ce, me za ba ɗan talaka ba ɗan kowa? Sai aka ce ai a lokacin ɗan talaka baya son boko. So an yi wannan ne don a ja hankalinsu.
Wasu daga cikin sarakunan sai sa 'ya'yan bayansu ko 'ya'yan barorinsu. Yanzu kamar ko Tafawa Balewa da ya yi prime minister, ai mahaifin shi Kusan hadimi ne na magajin gari na Bauchi.
So ba ainihin ɗan sarki To su ma dai ba sa so sarakuna.
A shi ba ɗan sarki ba ne. Ba sa so.
Amma sai suka sa.
To amma daga lokacin da waɗannan yaran suka fara gama makaranta, suka zo suka fara ma Turawa tafinta.
Karatu.
Idan za a yi magana da sarki, sai a ɗauko wannan yaron bawan nashi.
Sai a ce
Sai shi ne zai rinka fassara mishi.
Sai ga ya samu wani matsayi.
Daga lokacin sarakuna suka fara ganin ashe abin nan yana da muhimmanci.
yana da amfani.
To a lokacin su ma suka fara sa 'ya'yansu. So a hankali a hankali bokon ya karɓu, amma kasancewan still missionaries, wato malaman mission masu yaɗa addinin Kirista, su suka zo da shi, ya sa tirjiya sosai a arewa, ba a karɓi bokon ba.
Sosai.
So yan arewa da ba su yi bokon ba. So lokacin da aka zo shekara kafin ma lokacin, kafin mulkin kai, kafin a bada yanci ko kafin ma a fara zaɓuɓɓukan nan da ake zuwa Lagos, kusan yanayin harkoki na gwamnati a arewa za ga Ibo ne ko kuma Yarbawa, eh.
Suke yi.
Amma daga lokacin da Sardauna ya zama premier na arewacin Najeriya a shekara ta 1952, daga lokacin suka fara kawo abin da a lokacin kira Northernization Policy, wato arewacin a komi, ya ce komi za a kowane mukami ɗan arewa za a ɗauka.
Arewatantar da shi. An da arewa.
Idan babu ɗan arewa, to za a nemo bature da ke zaune a nan. In babu, to sai dai a ɗauki ɗan kudu a matsayin ɗan kwangila.
To, na gane.
So da in aka samu ɗan arewa da zai iya hawa wannan kujeran, za a cire shi a ba ɗan arewa.
Sai ba Permanent ba.
Yawwa. So irin kishin da ake da shi kenan. So a shekara ta 1953 da suka nemi a bada mulki a shekara ta 1956, wato 1956, su Sardauna suka tashi suka ce a'a, ba su yarda ba.
So karɓar yanci a gun Turawa lokacin mu yan arewa sun ce ba su shirya.
Ba suka ce ba su shirya ba. Aka ce mai arewa, to yaushe kuke so a bada yanci? An shi da suka ce as at when practicable, babu rana.
Babu rana.
Amma sai zuwa lokacin da ake gani ya fi dacewa. So lokacin ko da
Kuma ina ga su ne gaskiya akan daidai. Dan da aka karɓi yancin nan ba mu shirya ba.
Yawa, ba mu shirya ba.
Gaskiya.
So su kuma dama ai kishin shine idan aka ba Najeriya yanci a lokacin da su 'yan kudu suke nema a ba Najeriya yanci, to mai arewa za mu zo mu zama kusan bayi ne ƙarƙashin su. Su za su yi running ƙasa. To amma saboda irin hangen nesa da kuma kishi na wancan shugabannin su Sardauna, daga wannan shekarar 1953 da suka yi musu, aka yi ta musu tsinuwa da zagi tun daga Ibadan lokacin a jirgin ƙasa, duk tashar jirgin ƙasa da suka tsaya aka yi ta jifansu, aka yi ta la'antansu saboda ba su yadda a ba Najeriya mulki ba a shekara da Yarbawa su suka nemi a bayar. Haka aka yi ta musu cin mutunci har sai da suka zo arewa. So amma daga wannan lokacin 1953 zuwa 1960, sanda aka ba Najeriya 'yanci, kishi na Sardauna ya sa ko ta ina ake shiga ƙauyuka, ake shiga garruka, a fito da yara a sa su karatun boko nan dole, a je a sa su harkar soja. Haka aka yi ta yi. Cikin shekara 7 arewacin Najeriya ta iya producing 'yan boko wanda a lokacin da aka ba da mulki 'yan arewa sun kai matsayin da za su iya mulkin Najeriya gaba ɗaya A cikin shekara 7, saboda kishi da aka sa.
Cikin shekara 7. To ashe yanzu za mu iya canzawa inda akwai policy ko kuma akwai masu
In akwai kishi. Ai wancan lokacin kishi ne.
Yanzu babu.
Yanzu babu.
Gaskiya babu.
Shine matsalar. To wannan kishin ita ce driving force a lokacin Sardauna da aka zo aka kafa mulki. Shi Sardauna ya kafa NNDC. Duk in ka je Kaduna akwai wuri da ake kira 10 Stories. A lokacin babu wuri a Najeriya, in dai ba harkan titin jirgin ƙasa kake railway ba, babu inda ake samun kuɗi irin NNDC, saboda kamfanoni da yawa da suke ƙarƙashin NNDC. Saboda kuma kishi, akwai Arewa Textile, akwai Kaduna Textile, akwai Funtuwa Textile, akwai Hamdala Hotel, akwai Bagauda Hotel, akwai Daula Hotel, wurare da yawa. So NNDC, Northern Nigeria Development Company, an yi shi ne don ya developing arewa gaba ɗaya. So irin kishin da ake da shi a lokacin, sun shiga harkoki daban-daban, an yi creating hanyoyi daban-daban da mutanen 'ya'yan arewa za su samu ayyukan yi, amma duka wuraren ne sun rushe, babu guda ɗaya da ke da Babu.
Babu guda ɗaya da yake aiki. To jagoranci muka rasa a arewa yanzu ko irin masu kishin nan ne babu? Su ina su Sardauna kafin su tafi, dole na san sun bar wani foundation da mutanen da za su dora akan abubuwan da suka bari. Duk suna ina yanzu?
Eh to, gaskiya ne, lokacin su Sardauna sun musamman kishin da suka yi. Kaga wanda suka fara Creating Yakubu Gowon. Yakubu Gowon kusan shine ya zama poster child Na Arewa na soja.
na Arewa. Soja ne, musulmi ne shi?
Yakubu ba musulmi, in fact baban shi ma pastor ne.
To, a lokacin ba magana addini.
Ba magana addini.
Dai dan Arewa ne.
Baban Yakubu Gowon pastor ne, ya zo ya dan Jos ne, ya zo ya settling a Zaria, a Wusasa Zaria, yana koyarwa a St. Luke Anglican Church. Pastor ne, daga nan ne ya shiga aikin soja. To da ya zama ya shiga soja, shi ake ɗauka ake zuwa secondary school ya sa kaki. Yara su gan shi a matsayin to fa in kuka kun ga wannan faɗan Arewa ne.
Haka za ku zama, eh.
Eh, kuma za ku iya zama. To an yi amfani da shi don ya kwaɗaitar da Yawa.
zama model.
To wannan yana ɗaya daga cikin abin da lokacin da aka je Bida Secondary School inda su Babangida suke, su Gado Nasko da sauransu, ganin Yakubu Gowon da irin wannan kayan sojan ya kwaɗaitar da su su shiga aikin soja. Kuma irin hangen nesa na Sardauna, suka yi hango cewa in dai Arewa tana so ta tsaya da kafanta, to dole Arewa ta fi kowa ƙarfi a soja.
Shi sa aka yi ta sa
Shi aka yi ta sa yara soja, ba ma sa so ana tilasta su shiga sojan, saboda da ƙarfin makami ne. An ce in kana son zaman lafiya, kai shirin faɗa.
Shirin faɗa.
In ba kai shirin faɗa ba, za ka iya zama lafiya ba. In mutum ya san a gidanku akwai wani babba eh, soja, ko kuma kana da wani wa, kana ɗan ƙaramin yaro, in yi zalunce ka zai zo ya kare maka, saboda shi za a ƙyale ka.
soja ko Zai ɗaga Ma ƙafa.
To haka kuma ko addinin Musulunci ma haka Allah ya ce: "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum." Ku yi tanadi na ƙarfi na yaƙi saboda ku rinka tsoratar da maƙiyan Allah da maƙiyan ku.
Ma kusance.
Eh, so tun daga wannan lokacin aka sa mutanen mu suka shiga soja. Sannan aka sa 'ya'yan Arewa da yawa waɗanda ba 'yan kowa ba ne. Da yawa. Aka yi ta sa su karatu, a tura mutum Ingila scholarship, Ingila scholarship, Ingila, suka yi ta zuwa cikin sauƙi.
Suka dinga zuwa cikin sauƙi suna karatu.
Suka yi karatun nan suka dawo. Unfortunately, Sardaunan Allah bai sa ya yi tsawon kwana ba sosai a mulki. Duk da yake daga 1960 da aka ba da 'yanci zuwa January 15, 1966, shekara 6 ya a lokacin yana mulki.
To bayan su Sardauna sun iya da karɓar 'yanci a wannan lokaci, sai bayan shekara 7 kenan.
Sai bayan shekara 7.
Sun dawo an kore su a kudu da cin mutunci. Suka dawo Arewa suka yi wannan ƙoƙarin, aka sa matasa suka shiga karatu, suka yi karatu, suka yi soja. Sai aka karɓi mulki bayan shekara 6 kenan.
7.
7. A wannan lokacin 'yan Arewa sun shirya suka iya karɓar mulkin?
A lokacin da aka yi zaɓe 1958, if I can remember, NC, NPC, Northern People's Congress ta Arewa, ta samu kujeru da yawa, amma tunda parliamentary system ne, kamar yadda na ma bayani da farko, shi parliamentary system wani tsari ne wanda kamar yanzu a ce muna da sanatoci. Jam'iyyar da ke sanatocinta suka fi yawa, to shugaban jam'iyyar shi ne zai zama shugaban ƙasa.
To, na gane.
To ita jam'iyyar ce za ta kafa gwamnati, amma in ba ku samu yawan da, a misali a ce sai kun samu two third. To in ba ku samu two third ba, sai ku nemi jam'iyyar da take samu kujeru kusan kusa da ku, sai ku yi haɗaka da su.
Na gane.
To Arewa sai ta yi haɗaka da ƙasashen Iyamurai, NCNC. Saboda a lokacin NPC na Arewa ba ta samu yawan kujerun da za ta kafa mulki ita kaɗai ba.
Kaɗai ba. Sai ta yi partner.
Sai ta yi partnership da NCNC. Kuma a lokacin akwai irin su Muhammadu Ribadu, akwai su Zanna Bukar Dipcharima, akwai su shi kanshi Abubakar Tafawa Balewa, akwai irin su Ali Aqilu, akwai irin su Shehu Shagari. Arewa ta yi producing 'yan boko wanda a lokacin za su riƙe Najeriya. Maitama Sule a lokacin shine aka ba ministan tama da ƙarafa na farko a tarihin Najeriya. Hatta NNPC ɗin harkar mai gaba ɗaya yana ƙarƙashin shi.
Su ne 'yan boko na farko.
Su ne 'yan boko na farko.
An ce shi ma Maitama Sule ɗa ne, shi ma ɗan bayi ne ko ba? Ɗan sarki.
Asalin ina ji shi Maitama Sule, ko ina ji mahaifin shi, kamar mahaifin shi ai bawa ne ma da aka samo shi daga Nijar.
To su ne irin wanda sarakuna suka aika makaranta lokacin da ba su gane kan tsarin ba.
Exactly. So da aka ansa mulki, 'yan Arewa sun hau kan madafun iko, sannan ba zauna nan ba. A lokacin cikin shekara 2, lokacin jami'a ɗaya ce, University College of Ibadan. Ita kaɗai ce a lokacin. Amma by 1962 Sardauna gina Ahmadu Bello University Zaria. Kuma aka yi mata laƙabi da University of Northern Nigeria. Ai bayan rasuwan shi ne aka sa mata Ahmadu Bello University. Amma asalin sunanta University of Northern Nigeria. Kuma a lokacin da aka kafa ABU har zuwa wurin 1990s.
Ahmadu Bello University tana ɗaya daga cikin jami'o'i da a duniya ake girmama su saboda quality na malamanta.
Education.
Sannan bayan Turawa sun tafi, vice chancellor ta na farko, Sardaunan na nan, Ishaya Audu ne, wanda ba musulmi ba ne. Likitan shi na farko Ishaya Audu ne, Eh, wanda ba musulmi ba ne.
Sardauna.
Administrative secretary ɗin shi, Aro of Mokwa, Sunday Awoniyi, ba musulmi ba ne.
Ma'ana lokacin dai ba wannan kabilancin a arewa na addinanci.
Babu.
Kawai dai kowane kabila ne, in dai kai dan arewa ne, ba a damu da addinin ka ba da
A lokacin ai a lokacin wani take arewa ke da shi. Arewa makoma ɗaya, al'umma ɗaya.
Shine taken.
Shine taken mu a lokacin. Makoma ɗaya, al'umma ɗaya. So mun yadda al'umma ɗaya ne, makomanmu ɗaya ne, saboda abin da ya ci Kano zai ci Zaria. Abin da ya ci Benue Exactly.
Kaduna zai ci Jos.
Just like yanzu abin da ke faruwa na banditry ɗin nan, ba inda ya tsira a arewa.
Zai ci Duk ya zo ko ina, gashi ya shigo Kano.
Exactly, da babu Kano, gashi ya fara shigowa. So a lokacin akwai wannan kishin. Kuma wanda shi ya kashe Sardauna, wato Chukwuma Nzeogwu Kaduna.
Inyamuri ne.
Inyamuri ne.
Soja ne.
Soja ne. Dan Delta ne. Asalin shi ba ko Ibo ba ne. Dan abin nan Delta State ne. Amma haihuwan Kaduna ne, girman Kaduna ne, kuma wannan kishin da ake da shi na a sa 'ya'ya yaran da suka tashi a nan Shi yasa aka sa shi.
Shi aka sa shi.
A lokacin shine adjutant na NDA. Lokacin babu abin da ake kira NDA. A lokacin suna NDA NMTC, Nigeria Military Training College. To shine adjutant a lokacin. Lokacin kuma da sannan wanda ya fara zama cadet commissioned officer na Najeriya na farko ɗan arewa ne, Zakariya Mai Malari. Amma Dan Maiduguri, eh, Zakariya Mai Malari.
Dan Maiduguri ne.
Sannan da irin su Yakubu Pam. Sai Yakubu Gowon, su genius ɗinsu ne. So lokacin da su 'yan kudu suna kishi irin yadda shugabannin arewa suke ta ƙoƙari su ga sun yi developing arewa. Don a lokacin abin da ke faruwa, ba federal system of government muke amfani da shi ba.
Daban.
Eh, ba unitary ba ne, it's somewhat like okay, it's more of a federal system. Yanzu Najeriya unitary system take amfani da shi saboda federal tana da ƙarfi yanzu, amma a wancan lokacin federal ba ta da ƙarfi. Regions, muna da regions huɗu ne kawai. Farko regions uku, northern region, western region da kuma eastern region. Da aka zo ma za a ƙara, still ita arewan ba a taɓa ta ba, sai dai aka ƙara midwestern region a Benin. So su suna da ɓangare uku nan ɗaya, amma dai girman mu duka ya haɗiye su, kuma haɗin kanmu ya fi nasu.
Sai suka fara kishi.
Eh, so sai akwai wannan kishin ganin cewa to ai su Sardauna kamar za su mallake su, za su yi dominating ɗinsu yau. To wannan kishin shi yasa irin su Emeka Ifeajuna.
To suna shirye-shirye underground ke.
Ana ta shirye-shirye.
Sai aka yi amfani da mutanenmu waɗanda Inyamurai ne amma sun taso a arewa, sun ci moriyar arewan, an ba su karatu da komai a arewa, an yadda da su dai. Shi an yadda da shi.
Ai ba ka san lokaci shi tarihi, an ce tarihi is merciless.
Yeah, ba shi da tausayi.
Saboda Bai da tausayi, saboda abin da ya faru haka zai baka shi.
Ba wani Saye-saye.
Exactly. To shi Emeka Ifeajuna shi ne kamar ADC na Zakariya Mai Malari. Zakariya Mai Malari kuma shi ne wanda ya fara zama officer through cadet da ya je Tamashi Ghana ya dawo, amma da most senior a lokacin Aguiyi Ironsi. Aguiyi Ironsi lokacin kuma shi kaɗai ne GOC lokacin. Najeriya GOC ɗaya take da shi.
To, shi
Shi ne JTU Aguiyi Ironsi. Lokacin da Bature zai tafi, Tafawa Balewa shi ne prime minister, amma wanda ya fi cancanta ya zama GOC Zakariya Mai Malari ne.